Masu kallon ma daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sa kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau shine ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na siyasar mu a yau kan bankaɗo wasu man batutuwa game da gayyato muku ƙwararru masana da suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda shirin idan lokaci ya samu muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a yau shirin ya karɓi bakuncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake kuma shine shugaban ƙungiyar nan wato Patriotic Elders Forum for Peace and Justice for Nigeria, wadda kuma dattijo ne wadda Allah ya albarkace shi da rayuwa da 'ya'ya da lafiya. Dakta ya tafiye-tafiye zuwa ƙasashen duniya daban-daban, sannan dakta ya riƙe mukamai na kungiyoyi, sannan kuma ya kuma ɗan kasuwa ne kuma masani ne akan tattalin arziki da dai makamantansu. Kamar da muka saba, yau ma za mu tattauna da dakta ne ta manhajar Skype, wadda za mu ɗan je wata rabin lokaci kafin mu je ga dakta. Idan muka da shirin zai ɗau sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, a yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dakta, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To dakta, muna yi maka barka da wannan lokaci tare da fata an wuni cikin koshin lafiya.
Domin ma ne muku barka da wannan lokaci, kuma ne wa Kaftan TV fata na alheri.
Na'am, to alhamdulillahi dakta, bari mu fara da batun karin kumallo ta cikin shirin da batun maganan yunkurin nan da aka yi na batun juyin mulki a Najeriya, wadda ana ta samu raɗe-raɗe ana cewar an faro ne tun daga watan da ta gabata, har ma an kama wani tsohon gwamna da ba kai ga bayyana sunan shi ba, tare da ɗaukan nauyin waɗannan masu wato yunkurin juyin mulki a Najeriya da wasu sojoji mutum 20 wanda har yanzu suna nan suna amsa tambayoyi, har yanzu dai ba a wannan ba. Shin ya dakta yake kallon batun maganan juyin mulki a Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya juyin mulki a Najeriya yanzu ba lokacin ba ne ba. Yanzu ba lokacin ba ne ba. Saboda idan aka yi juyin mulkin nan ba mu san wato me zai biyo baya ba sai Allah. A kar ka daɗa kar ka raga, shugaban Najeriya ya tura mataimakin shugaba Kashim Shettima taron nan na duniya. Kashim Shettima ya fito ya magana, duk ƙasashen Afirka kowa ya bayani, amma bayanin Kashim Shettima shi ya buɗe ƙofar 'yan Afirka kowa ya fito ya faɗi abin da yake ganin a Amerika ba ta yin daidai, Isra'ila ba ta yin daidai.
Yadda suke handling din rikicin Gaza, yadda suke kashe mutane, suke rushe gidaje, suke koransu, suke hana su abinci, in sun zo karɓa abinci a kashe su. Najeriya fili ta nuna goyon bayan Amerika, ta goyon kuma zalunci ake yi. Ya kamata kowa a baki kansa a rayuwar nan ta duniya ta yanzu. Maganar a ƙasar da ba ta da ‘yanci ta wuce, kuma dama ƙasa ce mai ‘yanci. ‘Yancin Falasɗin ɗin suka ɗauka suka ba Isra'ila. Isra'ila ba ta da ‘yanci domin baya ta zo, amma ɗauki ko da a haka abin ya tafi. Kar ka ɗaga kar ka raga, wannan juyin mulki da aka so a yi kitsa shi aka yi, kuma wallahi tallahi ka ji na gaya maka, duk ƙasashen da suka fito fili suka nuna suka Amerika kuma suka caccake su a Majalisar Ɗinkin Duniya nan, sai kaga sun bi su ɗaya bayan ɗaya suna ƙulla musu sharri. To wannan sharrin ka ji na gaya maka, wallahi tallahi bincike sai ya nuna wa'annan mutane da hannunsu a ciki dumu-dumu, da hannunsu a ciki dumu-dumu. Kuma ba mu ji daɗi ba a yadda ta kai ga wannan dattijo dattijon ƙasa, ina nufin Ahmad Bola Tinubu, a shugaban da yake cancanta da a ce gwara a fidda shi, shugaban da baya jin shawara. Shugaban da yake jin shawara kuma in ya ɗauki shawara ya ɗauka ya ɗauki mataki, ai wannan shugaba ne kuma zai iya gyara ƙasa in an bi shi a hankali. Abin da nake nufi in an bi shi a hankali, a duk abin da mai girma shugaban ƙasa ya ga mutane ba su ji daɗinsa ba, sai ya gyara masa zama kuma ya ba ma mutane haƙuri. Kawai dai mu abin da muke so, muna son Tinubu yadda muke son Buhari da ya wuce ya bashi, to haka muke son Tinubu, kuma mun riƙe shi amana, kuma mu Arewa ma mu muka zaɓe shi. Kawai dai mu abin da muke so, Tinubu ya kyautata mana Arewa, alƙawuran da aka yi wa Arewa ko kuma abin arziki da ya doso Arewa, kar a dakatar da kowanne su tono mai, su iskar gas, ta hanyar jirgin ƙasa, ta hanyar Ajaokutan nan aikinta, ayyukan hanyoyin mota, aikin gona da yake neman ya kiɗe saboda ƙoƙarin gwamnati da ta yi don ta ainihin ceci talakawa da suke kuka tsadar abin duniya, tsadar abinci da sauransu. Ƙoƙari gwamnati ta yi don ta yi wani abu don abin ya sauko. Muna gode Allah, muna gode Allah, kuma muna godewa shugaban ƙasa. Amma waccan dabarar da shugaban ƙasa ya yi don komai ya sanyi ba ita ce dabara kaɗai ba. Akwai solution waɗanda za a iya ba su, ya fi biyu, ya fi uku, wanda idan suka yi ya fi a siyo abincin daga waje, ya fi a siyo abincin a hana a kashe aikin gona a Najeriya, a kashe gonakin, a kashe ainihin kamfaninnikan na milling na shinkafa, a ɗaukaka wa'yancan ƙasashen. Wannan kullum in ba gani ne Arewa ta hau hanya ba, duk sanda zan program sai na yi magana akan wannan, domin muna ƙara wayar da kan mutane akan irin wayannan abebai da na alheri da suka doso Arewa. Mun tabbata in wannan abin duk suka doso Arewa, aka shiga Arewa, Arewa ta suka shigo Arewa, to Arewa ta zauna daram daram dam dam. To don haka muke wa mai girma shugaban ƙasa addu'a da fata na alheri. In Allah ya yarda babu abin da zai same muna nan muna masa addu'a da fata na alheri. Amma kuma mu ma Arewa, duk abin da aka ce fa an taho ana yin sa, ba ma son mu ga an dakatar da shi. Ko da muna son Tinubu, saboda Allah mun fi son arewan mu, mu ga arewan mu ya zama na cewar a ta zauna yadda ya kamata ta zauna. Amma wannan abu da aka yi, ai an yi abin asha kuma an yi abin kunya. Dimokuraɗiyyar nan kana ganin fa tun 1999 ko ta hau kan hanya, haɗa yau shekara ya kai baka taimaka da wuri. In ka haɗa sai shekara wajen 26. To don me kuma za mu koma baya? In muka yi wannan aika ba mun koma baya. Illa iyaka duk wani ɗan Najeriya da ƙasar waje za ta zuga shi ya yi tunani Najeriya ƙasar mu ce, ya yi tunani duk ƙasar wajen da kaga Za ka yi mu'amala da ita kai ɗan Najeriya. Ƙasar duk da ka ta ragargaje, ta gargale, ta rushe, da asalin 'yan ƙasar suke ba da ya za a yayyaga ta, ya za a ragargaza ta. To idan abu ya zo da rigima, baka san yadda ƙasar tamu za ta zama ba. Ga Sudan nan, ga Sudan nan, Albashir yana iyaka ƙoƙarinsa, yana maneji tun ba su da man fetur ma yake maneji na tafi da ƙasarsa. Amma ka gani yadda ainihin wato suka ragargaza ƙasar ba don komai ba, shi ma don irin wannan abin da Najeriya ta yi, wai don Bin Laden ya taɓa yada zango a ainihin Sudan, shi ne suke bin sa, suke bin sa, suke bin sa, har sai sun masa wannan. To yanzu sadda ake sayar da burodi a Sudan, kar ka ce sai ana wani zancen ya shiga wani zancen. Sanda ake sayar da burodi a Sudan a abin nan ɗari, abin nan biyu, mu ce dai misali kamar a ce $2 ta Sudan. To sai da biredi ya kai $100, ɗarin ma ba wanda ya san ina zai kai shi sai mai dalili, amma dalar Sudan sai mai dalili. Saboda haka kar mu bari wayansu mutanen waje su yi amfani da ku dan suna jin haushin Najeriya, dan suna ganin Najeriya in ta samu dama kowace ƙasa ta Turai za ta yi mata ƙalubale. Kar ku bari, kuma ta suna jin ciwo ana cewa Najeriya ita ce uwar Afirka, sai ya zama ku ba da haɗin kai wajen mutane miyagu su rusa mana ƙasa, su wargaza mana ƙasa. Da Allah da Annabi, mu 'yan Najeriya kar mu goyi bayan irin wannan. Kuma mu mutanen Najeriya, talakawan Najeriya, duk inda muka san shiri irin wannan yana ƙoƙarin faruwa, kar mu ce sai jami'an tsaro ne za su fallasa. Duk wanda ya san abu irin wannan yana faruwa ana cuku-cuku, a bayyana, a bayyana abin da za a yi wa shugabanni, a fito a gaya musu gaskiya abin da ya kamata a yi wa ƙasa, abin da ya kamata a yi wa talakawan ƙasa, a kawo shawara, in ta yi musu su ɗauka, in ba ta yi musu ba ga da yadda ake so a gyara wa mutanen ƙasa su sami yadda suke so, a gyara ƙasa, tattalin arzikin ta ya fito, a rage nishaɗi na shugabanni, a ƙara ƙarfi na gina ƙasa, a ƙara ƙarfi na gina ƙasa. Kaga misali yadda na ji daɗin Tinubu kwanaki, sai ya ce za a sai da kamfaninnika kusan 30 da wani abu. To wannan ai inda za a sai, inda za a bi ƙa'ida a sai da su, ba abokai ko matayensu za su sayarwa ba, ba sai da su ba haɗe baki sayarwa haɗe baki za a yi ba. Abin da nake nufi da haɗe baki, kamar kai Abdul, ai kaga mutumi na ne, sai abu zai yi miliyan 1000 in kirawo ka, ni ne ba na siya ta bayan fage kawai sunan ka ne a kai, in kirawo ka in ce ba da miliyan 70, abin fa da zai miliyan 1000. In na faɗa tun da ni ne babban ƙasa, shikenan miliyan 70 ɗin za ka bayar. In ma daga baya zan zago in baka wata 70 ɗin in karɓi kayana. To duk irin abeban da akwai wani gwamna da yake kwanan nan ya bar gwamnati, ba dan kan ci ta faɗa sunansa ya ga ya kai ni ma ƙara, shi da Obasanjo zai irin wannan sai da kayayyakin, shi ne dillalin duk wani kaya da ka sani na Najeriya an sai da su a wannan lokaci. Da aka sai da su, an sai da su kaman gwanjo, ba ma su kai gwanjo ba. Dan asalin ciniki rani da farko ai gwanjon nake, amma ba gwanjon kaɗa ƙararrawa ba, gwanjon akirka. Ai ka za akirka ko?
Na'am.
Yawa yawa. To ni ne shugabanta na Najeriya a da, kafin na zama shugaban 'yan kasuwa na Najeriya gabaki ɗayanta. Saboda haka irin wannan abin da Obasanjo, ashe ba na faɗa sunayensu, abin da shugaban ƙasa na wannan lokacin, duk abin da ka sani sun sayarwa kansu, kuma duk abin da ka sani zai ₦1000, to sun sayarwa kansu ₦70 ko ₦30 ko ₦40. To wannan ne ba ma so, kuma ba ma so a sayar da irin wannan kadarori manya ba a ga ina kuɗin suke ba wajen raya ƙasa, wajen gina ƙasa, shine ba ma so. Amma da ba za su sayarwa junansu ba, ba za su sayar a rasa inda aka sa kuɗin ba. Wannan ai babbar hanya ce da za a ci da ci gaban ƙasa. Wayannan kamfaninnika 30 da kaji an faɗa, wato kana ma sai da su, in dai ka sai da su akan kyakkyawan tsari, akan tsarin kishi na kishin ƙasa, to ka ce 30 ne ko 35 kamfaninnikan da za a siya 30 ne ko 35?
Ko ka manta kai ma?
Na'am, Lalle dai ka. Na muna tare da kai, Dakta.
To wallahi ka ji na gaya. Wallahi ka ji maka. Sai an rage cin hanci da rashawa Allah sama da kashi 35 cikin 100. Dan irin wayannan kamfaninnika da ya zama mallakar gwamnati ne, to ai duk cin hancin da ake da rashawa ai ba shugaban ne kaɗai ke yi ba, kuma ba fadarsa ce kaɗai take yi ba. A irin wayannan kamfaninnikan duk da ka sani sun kewaye gwamnati ko, to su ne gaba ɗaya cin da rashawar a ciki yake. To idan shugaba Tinubu aka dace da wannan shawara, in dai zai bi wa'yancan kashedi da gargaɗi abin da ya taɓa faruwa a gwamnatin baya, gwamnatin bayan fa sannan Najeriya tana da jirgin sama ya fi 60, amma wannan gwamnati sai da ta gwanjar da jirgin sama ma ya fi 30, wallahi tallahi ta gwanjar da shi, ta gwanjar wani Hawker 25 da wayansu kuma gaba ɗaya. A taƙaice aka rasa inda aka sai da wani. Amma in dai Tinubu zai zama very careful da irin wancan abin da ya shafi abin da ya faru a baya, to ai ba a Najeriya babu babban alheri da ya wuce da sai da kamfanin nukan nan da zai kashe za su sayar. Kawai dai muna kira ga mutanenmu 'yan arewa, ku manyan 'yan kasuwa ne, idan ku kuma ya fi buɗewa akan sha'anin kasuwanci. A lalle da an ɗaga wuraren da suke masu maiƙo, ku yi wuf ku shiga. Ku mutane ne kuna da ƙarfi a duniya, kuma kuna da abokan ƙarfi a wajen duniya, a cikin duniya gaba ɗaya. Za ku iya kawo mutanen za su sayi wurare, ku haɗa ƙarfi da su ku siya muhimman abebai. Amma wannan juyin mulki ba mu ji daɗinsa ba, ba mu so shi ba. Ni kawai saboda Tinubu ba mai jaye, ba mai kafewa ba ne, kuma ba mai gardama ba ne. In ya shirya abu, in na kusa da shi suka ba shi shawara, yana ji kuma yana bi, ko ba haka ba? Mu muka zaɓe su, mu shugabannin 'yan kasuwa na ƙasa gaba ɗaya, mu muka zaɓe su. Amma wallahi yanzu ba sa komai da mu, ba sa komai da mu. Amma fa muna ƙaunar su, kuma muna cewa duk mutumin da yake tare da mu to lalle ya yi tur da wannan abu da ya faru, a Allah ya kiyaye. Saboda haka a 'yan Najeriya, 'yan Najeriya, mu bar irin wayannan maganganu, kuma da wannan zance ta zo mu guji yaɗa jita-jita, mu guji yaɗa jita-jita. Jita-jita tana wargaje ƙasa, tana lalata ƙasa. Saboda haka Allah kiyaye gaba, Allah kiyaye gaba. Amma ina kira mai girma shugaban ƙasa, duk da wannan guguwar ta wuce, ya duba kundi, ya duba ainihin wannan ɗinmu, takardunmu na arewa da aka ce za a yi kaza, za a yi kaza. Lalle a hau kai, a yi ƙoƙarin a yi, a yi ƙoƙarin a fito mana da komai, shi muke so. Amma Tinubu, mu 'yan kasuwar Najeriya muna son, musamman mu Patriotic Elders a Network for Peace and Justice in Nigeria, muna son ka, kuma za mu da kai, za mu ci gaba yi. Amma dai duk wannan yaƙin da muke a wata sai ne program wallahi sau 10, sau 5, sau 8. Amma tun da suka fara yaƙin zaɓe tare muke da su, sau uku muna gana da Tinubu, sau uku. Amma ko kiran mu ma ba a yi, maganar mu ma ba a yi mu 'yan kasuwa. Amma watakila lokacin ne bai yi ba. Amma muna kira ga shugaban ƙasa, 'yan kasuwar Najeriya da manoman Najeriya, ya zama wajibi shugaban ƙasa a duba su, kuma a ji ta bakin su, a ji me ya kamata a yi wanda zai taimaki ƙasa, wanda zai taimaki Najeriya. Mu kanmu 'yan kasuwar a sa mana takunkumi, ko ai ka san takunkumi na jaki ko? Ba sa mana takunkumi zai zama na kan mu ci duk abin da ba namu ba, sai mun je gida a kwance mana takunkumi mu ci halal ɗinmu na gida. Ma'ana kada ya zama ana kasuwanci ana zaluntar mutane. Kaɗan daga cikin 'yan kasuwa masu bala'in a tunani ko masu bala'in a wanda ba su da ma imani. A taƙaice waɗansu abin da yawa in gwamnati ta tsara su suke rusawa. Amma ita kuma laifin gwamnati kowace ce ta zo ba ta da mutane masu sa ido akan wannan ɓangaren. Da sa azarta a ofis sai mutane su je su ta abin da suka ga dama, ba su ta cutar mutane, a yi ta abubuwan da ba daidai ba. Amma idan da tsari, masu cutar ai ba su kai ko 5% ba. 95% mutane ne ƙwarai a ɓangaren manoma, a ɓangaren 'yan kasuwa, a ɓangaren 'yan jaridu.
Ai marasa daidan ai ba su kai 5% ba, amma 97% duk daidai muke. Saboda haka muna Allah wadai, mu dai 'yan kasuwar Najeriya da mu ƙungiyar Patriotic Elders, muna Allah wadai da wannan juyin mulki. Abin da yasa nake sa riga ta Patriotic Elders, tunda mun ce mu ne, an mana rajista, an komai, mun ce mu Patriotic Elders, ai kaga dole gaskiya kowa muka faɗawa in ya jawo mu ma sai mu ɗauko masa rijistar mu, mu ce an ce mu ne Patriotic Elders kuma for peace and justice. Ko haka kenan muna da dama mai magana. Shi sa sai ka ji wani zancen ina faɗarsa yadda nake so, saboda ni dattijan ƙasa ne, kuma ni ne ma shugaban dattijan ƙasa da taron ƙasa. Na'am.
Na to wannan haka yake. A dakta, baya ga batun maganan yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba da ake ta zargi a nan Najeriya, bari mu kalli abin da ya shafi wato gwagwarmaya da kuma fita shiga da fita da ake ta yi tun bayan afuwar da shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi wa wasu 'yan kasa. Hakan kuma ya bar baya da kura tun a wancan lokaci. Wannan haka ya bawa su 'yan gwagwarmaya, musamman shi Omoyele Sowore, wadda ya nemi takarar shugabancin kasa a Najeriya nan a jam'iyyar AAC bai samu ba, wanda kuma yake kiran kansa dan gwagwarmaya ne, wajen jagorantar zanga-zanga na faɗin ƙasa ga baki ɗaya, musamman a nan birnin tarayya Abuja, na cewar a ne ya wato na neman a saki wato a shugaban haramtacciyar ƙungiyar nan ta Biyafara masu rajin kafa kafar wato ƙasar Biyafara, wato Nnamdi Kanu. Zanga-zangan da ya jawo da cewar har suka tsere ma ana aka tarwatsa su a nan birnin tarayya Abuja. Shin dakta, me zai iya cewa a kai idan har misali a ɓangaren su Omoyele Sowore da kuma ganin cewar yadda gwamnati take yin wato sakaci wajen barin irin waɗannan, domin ire-iren mutane da suke da ra'ayi irin na shi Omoyele Sowore, idan har ba taka musu birki a hukumance ba, to ire-irensa suna nan watakila a gaba ma za su iya bulla su ma su ce suna gwagwarmaya wajen a saki nasu ko kuma dai makamantansu. Ku ne dattijan ƙasa, Allah ya albarkaci rayuwarku, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, kun ga kuma gashi nan yau ana damawa da ku.
Ka zuga ni kenan na afka wayannan mutanen.
Na'am.
To alhamdulillah, gwagwarmayar Sowore da gwagwarmayar Nnamdi Kanu, ita gwagwarmaya ce ba irin wacce aka sani ba, gwagwarmaya ce wato mai wata manufa a ɓoye. Gwagwarmaya ce fara da Sowore. Sowore gwagwarmaya ce yake yi. Kaga yadda wannan suka yi niyyar juyin mulkin nan? To shi fa duk sanda ya tada fitina to yake kan wannan ƙura ta kwanta sai an kada gwamnati. Duk sanda ka ji Sowore ya haɗa zanga-zanga da wanda suka sani da wanda ba su sani ba, to yi musu ɗauka ɗaya da waɗanda suka yi ƙoƙarin juyin mulkin nan. Su juyin mulkin soja da bindiga suke, juyin juya hali kuma da wato ziga jama'a su yi bore su tada ƙayar baya, gwamnati ta kasa shawo kansu. Kana gani a Madagascar yau ko kwana 4 ko 5 ba wuce ba da suka tada ƙayar baya, suka tada ƙayar baya, kana gani fa wallahi tallahi tun shugaban yana barazana, tun yana waye, tun yana waye, aƙalla dai sai da ya hau jirgi ya gudu, an ce na sojojin Faransa ne suka fidda shi. To irin su ne su Sowore. Kada mutane su yadda fitina ita ce za ta kai su ci gaba ko za ta sa su su samu biyan buƙatar su. Wancan abu da ya yi, don Najeriya ƙasa ce mai faɗi, Kiristoci suna iyakar abin da za su yi na addu'a, Musulmi suna iyakar abin da za su yi na addu'a. Abu da yawa in ya taso wa Najeriya sai kaga Allah ya sa ya yi sauƙi saboda wannan addu'a. Amma idan ba dan Najeriya tana da irin wani yanayi ba, ko da ka zuga mutanen wani ɓangare sun goyi bayan ka, ɓangare ɓangare ce na wani ɓangaren suka ce ba su yarda ba. So nawa ana yin juyin mulki, yan arewa su ce su ba a yi ba kuma ba a yin ba. Ko kuma sau nawa ana fito da abu da za a cutar da mutane, yan arewa su ce mu ba mu yarda ba ko mu ba mu yarda ba. To so da yawa masu ribatar mutane irin wannan wani ɓangaren suke samu a kudu daga ta gabas ko kudu ta tsakiya ko kudu ta yamma, suke samu su wanke musu kai da farfagandar ƙarya.
In sun wanke musu kan nan da farfagandar ƙarya, su ɗau zafi tare. To daɗin abin, in an ɗauki zafi a nan, nan kuma sai a ɗauki sanyi. Shi sa irin wannan abun in Allah ya yarda ba zai yi aiki ba, ba zai yaƙi ba. Shi ɗan gwagwarmaya ne, amma ba gwagwarmaya yake saboda al'umma ba, ko ba gwagwarmaya yake saboda gina ƙasa ba. Ma'ana juyin juya hali yake so zai yi. To idan mutum ya ce zai yi juyin juya hali a maganganunsa, a ayyukansa, a maganganunsa, a acting ɗinsa na ƙwarai ne kafin su juyin juya halin ba na ƙwarai ba ne. Sowore kaga yadda yake da alaƙa da jaridar nan ta Sahara. Sowore inda yake da alaƙa da wani mutum da yake shine tsakanin gwamnati da 'yan Boko Haram. Ba 'yan Boko Haram, 'yan kidnapping ɗin nan na yamma.
Na'am, 'yan bindiga da Na'am.
arewa. 'Yan bindiga, yawa 'yan bindiga. Kaga wannan mutum tafiya su ɗaya da Sowore. Kaga wannan mutum shi yake cewa shine kakakin wa'ancan mutane 'yan bindiga, kuma shine kakakin gwamnati. A ƙarshe an riga an gane ashe 80% in ma ya zo yana tattaunawa da gwamnati wani sirrin yake ji kuma ya je ga 'yan bindiga. A taƙaice ya fi shekara 2 ina wannan. To kaga tafiya su ɗaya da Sowore. Da aka yi wannan toll gate ne ake cewa ne na Lagos, kaga tare suke da Sowore. Kuma Soworen nan duk wata magana da za ta fito da yadda yake da alaƙa da jaridar wancan mutum, duk wata magana da za ta fito in dai ta 'yan ta'adda ne, in dai ta 'yan bindiga ce, ta wajen su take fitowa, kuma ta jaridar wannan Saharan nan ta take fitowa. Saboda haka Sowore, in gaya ma gaskiya, bai kamata 'yan Najeriya su yarda da shi ba, domin in ya yi juyin jihalin bai bayyana wa mutane ya zai sa jama'a su ci gaba ba, ya zai yi Najeriya su ci gaba ba, ya zai tattalin arzikin ƙasa ya ci gaba ba, bai taɓa bayyanawa ba. Shi sai dai a juya a juya, kowa ya san an ce Sowore ya ɗauke shi kawai mai ƙoƙarin wato juyin juya hali. In mutum bai san juyin juya hali ba, mai ƙoƙarin juyin mulki, Sowore kenan. Nnamdi Kanu shi ma da yake ake ta cewa a sake shi, a sake shi, da aka sake shi ko dai suɓuce ya gudu, ko da aka yi haɗin baki ya gudu, ya gudu Turai ko? Ka taɓa jin zage-zage irin Nnamdi Kanu? Ka taɓa jin mutum mai farfaganda ƙarya da ba abin da ake a Najeriya ba yake faɗa? Ka taɓa jin irin Kanu? Ka taɓa ganin Kanu ya yi wata magana mai kyau a kan ma Najeriya gaba ɗaya? Shi fa maganar da yake yi a kan ya za a bar shi ya yanke Biafra. Shi fa maganar da yake ya za a yi a bar shi ya yanke Biafra. Ai ko Biafra da aka yanke ta da sai da aka ci amanar mutanen daraja sannan aka yanke Biafra. Kuma mutanen Biafra ai ba cuce su ba, ba cuce su ba. Abdul, da dai na san ƙarfa ne kai. Allah da annabin ka talla wanda fi ka ƙarfi mari ba ka zaton ramuwa. Eh?
Da gudu ba kuwa.
Da aka yi Iransi su Ojukwu su duk wani manta sunan su nake da yake ba shi su muke bai sa ban kasa a kaina ba. Irin su aka yi suka kashe mutanen ƙwarai, aka bi su aka rama. To matasan Ibo sai suke zaton zaluntar Ibo aka yi. Matasan Ibo sai suke zaton wato duk wahalar nan da Ibo dan wahalar a duk yaƙe-yaƙen nan da ake na Afirka, wato ba a sami yaƙin da mutane suka wahala irin ainihin yaƙin da aka yi na Biafra ba. Saboda Cameroon Ahmadu Ahidjo ne, Niger Hamani Diori ne, ko?
Na'am.
Tari tana ɗan tsallake ko? Sannan ko Tambal Baya ɗin ne ko ya riga sannan suka ce su ba za su ba da wannan wuri nasu a yi amfani da shi don a shigo da abin da za a cuci Najeriya ba. Kaɗan suke. To ai kai ne baka ci abinci ba kafin ba fara program.
Na'am.
Yawa. To a taƙaice wannan ya hana su ba su sami yadda suke so ba, babu abin da zai shigo musu na arziki, duk maƙota sun kulle. Kawai sai ake amfani da Cote d'Ivoire, ake amfani da Senegal, Senegal da Cote d'Ivoire ai suna nisa. Ka gani? To a taƙaice dai kan na shiga wani fegin, wannan abin aka yi ya sa waɗanda aka zalunta mutanen arziki aka rama musu. Da aka zo da yake ɗan arewa ko kiristan ne ko musulmi ne, wallahi ɗan ƙwarai. A gaban ya zama shugaban ƙasa, ya zama shugaban ƙasa. Wannan ya yi saranda, wane ne Effiong? Michael Obiyan ne ya yi saranda, sanda Ojukwu ya yi kwana 3 da gudu ba a sani ba. Michael Obiyan nan da ya yi saranda, da aka yarda an yi saranda, bari in rantse ma da Allah, ni fa sannan ba babba ba ne, sannan ƙarami ne, ƙarami ne ni, wallahi tallahi, wallahi tallahi, na yi murna, ni ma sannan ba yaro ne fa, na yi murna haka ma hankali na ya fita daga jikina da na ji Najeriya ta ci yaƙin nan. Ina zaton har izuwa yau daga 1970 ina jin ban samu abin da na yi murna ta shiga kai ta jini na da ya kai guda uku ba gaba ɗaya ma a rayuwata. Irin murnar da na yi. Saboda haka aka sa shugaban ƙasa adalci irin na 'yan arewa, wa'anda aka kashe duk musulmi ne kuma zaɓaɓɓu rantsatsu, amma da aka tashi don su nuna Ironsi da aka kashe shi aka yi ma juyin mulki shi ma don su nuna ba don zalunci aka yi ma ba, ba don addini aka yi ma ba. Domin su Ibo kullum farfagandar su Turawa suke gayawa za a kashe Kirista. Wannan mutanen Shehu Usman Dan Fodiyo ne suna cewa sai sun kashe Kirista, ƙarya suke. Sai suka ƙaryata su shugabannin arewa na lokacin, za ka ɗauki Yakubu Gowon Kirista aka sa shi ma Allah ya ba mu sa'a muka samu salihin mutum. Kaji ana cewa duk ritaya, manya-manyan ritaya na 'yan middle north, arewa ta tsakiya, da yawa suna cikin irin tada tarzoman nan da ake to banda Gowon. Banda Gowon. Gowon dattijo. Yawa, amma ni kowanne ma na zargin sa. Gowon ne kawai ba na zargi. Saboda haka ya ce duk wanda ya ƙara ganin ɗan tawaye, ganin Ibo, ya yi mar dariya, ko ya tsokane shi, ko suka yi faɗa, aka ce duk kowaye in aka zo a kama mutum ɗan arewa fa, ko ina ma a Najeriya, ya ce a kama mutum a ɗaure shi ko shekara 3 ko shekara 5 ya faɗa, ya ce kuma wallahi idan aka ga abin ya kai la haula wala quwwata, ya ba sojoji izini su harba mutum in yi wa inyamurai dariya. Da Allah da Annabi, ka taɓa jin ƙasa mai matsala a irin wannan? Aka zo arewa da yawa duk gidajen Najeriya ma duk gidajen da suka gudu suka bari, musamman arewa. Kawai inyamurin ya san wani abokan harkarsa, da ya zo ya ce wani yaya gidaje na, ya ce giza nan ga su, ga takardun, ga komai da komai. Haka aka yi ta masu gidaje. Ba a yi sati, ba a yi wata 6 ba, sai da suka dawo suka zama kaman ba a taɓa yaƙi da su ba gaba ɗaya, kowane lungu, kowane sako, a taƙaice suna nan kowane ina. Har yau ba a takurawa inyamuri, har gobe ba a takurawa inyamuri. To shi a ganinsa wai zuwa zai yi ya ceci inyamurai. To ai inyamuran jihar Gabas su ne talakawa, amma inyamurai da suke a cikin Najeriya musamman arewa ai su ne masu arziki. Kuma tunaninsa da mafarkinsa da sai ya bugu galibi suke sun shaye-shaye sun bugu galibi suke ƙirƙiro magana. To ai wayannan masu arzikin a Najeriya yanzu Ibo arziki ne na saye da sayarwa, wallahi su suke leading da 60%. To wannan 60% da suke leading, Allah wallahi da ya samu irin abin da yake so zai yi ya fitar da ƙasarsu daban, to duk wayannan sai sun koma talakawa. Tunda ba sa son mu, ba sa son a yi da mu, mu ma za mu bar su ne su zauna nan, amma ba za mu yi faɗa da su ba, ba za mu yi komai da su ba. Saboda haka dole su koma ƙasar su can, tunda ɗan uwansu ya nema musu ƙasa da tafi wannan. Saboda haka Nnamdi Kanu wanda bai sani ba, in yana magana a jarida ko a rediyo zai dinga tsammanin kai wannan ɗan gwagwarmaya ne, kai wannan ɗan kishin ƙasa ne. A'a, ɗan ƙabilanci ne, ɗan wato nuna bambanci na ƙasar da ake ciki, yana nuna cewar su dai ba su yarda ba, su sai sun yi komai nasu daban. Kuma abin da ya sani ne fiye da mu abin da muka sani. Abin da ya sani wallahi tallahi kaji jihohin Ibo guda 5 ɗin nan, wallahi tallahi kaji na gaya ma, Mutum ko aure zai je nema a ɗaya jihar, sai sun ce ai wannan baƙo ne, ai wannan kaza kaza, ai wannan baƙo ne. A taƙaice su jihohin nan nasu gaba ɗaya su yarda cewar wani ne zai jagorancin su a tsakanin su ma fa wallahi ba su yarda ba, ba kuma za su yarda ba. Saboda haka Nnamdi Kanu da a ce zai zama quiet, ba fitina zai dinga haɗawa ba, a tabbatar da ba fitina zai dinga haɗawa ba, zai zauna lafiya lafiya. A in yi alkawarin zai zauna lafiya lafiya sai a sake shi. Amma ka san alkawarin ya yi wancan karan da aka kama shi, ya yi alkawarin cewa zai zauna lafiya, kaga sai bai zauna lafiyan ba, ya tafi Turai ina ta ya da jita-jita.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka duk wayannan yan gwagwarmaya guda biyu ba gwagwarmaya ba ce. Bari in ɗan ƙara da Allah ko rabin minti a kan abin da ya shafi Inyamurai. Ibo za ka ji su masu ziga su kamar irin wannan yan gwagwarmayar, in ana abu ba a yi da Ibo, ai ba yi ne ba yi da Ibo ba. Su Ibo suna ɗaukar zigar mutanen da suke ziga su, suna ganin za su iya abu su kaɗai a Najeriya, ba sai sun haɗa da Northern Najeriya ba, ba sai sun haɗa da Western Najeriya ba. To wanda suka fi rena mamu Northern Najeriya suna ganin ba za a yi wani abu ba, a ɗan Northern Najeriya ba ta isa 'yan siyasar su, 'yan siyasar kudu su tafi da su ko su bi su ko su haɗa kai da su ba, suna ganin su sun isa. Ka gani? Yarabawa yanzu nawa aka yi? An yi Obasanjo, an sake Obasanjo, an yi Sowore, an yi Sowore ne ke? An Sowore sunan shugaban nan? A wannan A'a, ba Sowore ba.
Eh, Sowore.
An yi Obasanjo, an sake Obasanjo, shugaban kasa wanda ya ɗan riƙe wata 8.
Na'am.
Ba ga mai gidanka can mata ba, mai gidanka da kake leƙa sama kana duba. Shi wani kan an yi Sowore? An yi shi wani kan ko?
Na'am.
Aka zo kuma bayan an yi shi wani kan, aka zo aka sake yin Obasanjo. Ka gani? Kuma aka zo aka sake yin mai girma shugaban ƙasa na yanzu. 'Yan siyasar yamma suna tunanin in sun ce za su watsar da arewa, wallah ba za su taɓa cin zaɓe ba. 'Yan
To wannan haka yake masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan wadda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tare Abuja. Idan kuna biye da mu, muna tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda ya kuka sani cewa masani ne akan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma shugaban ƙungiyar Elders Patriotic Elders Peace for Justice and wato Peace for Justice for Nigeria da dai makamantansu. Inda muka dan samu tangarɗar na'ura, yanzu ka zamu leƙa wajen Dakta ko ya dawo. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na dawo.
Yawa, to Dakta za ka ce ci gaba. Na'am.
Kullum sai ka ji Inyamurai suna cewa su duk abin da ake a Najeriya ba a sa mutanensu. To ku ne jam'iyyar da take ne yaƙin neman zaɓe, kun ce taku za ku, kun ƙi shiga jam'iyyu da suka haɗa ƙasa gaba ɗaya. An yi taku bata ci zaɓe ba. Da Allah wanda ya ci zaɓe sai kuma ya ta ɗebo su yana zuba su, sai dai ɗebo kaɗan dan dai a zauna lafiya kar a yi surutu. Amma duk ƙasa ta haɗu an yi tafiya tare, an yaƙi neman zaɓe tare. Ku kun ce taku za ku yi daban ta ƙabilanci. To takun an zo ba ta cin zaɓe, ba ta ci zaɓe ba, kuma sai kuma ɗebo ku a sa ku a ciki. Ai dan kuna so a ɗebe ku a sa ku a ciki, da an fitar da jam'iyyar ƙasa ku shiga ciki, ka gani, ku yi takun ma amma ku shiga ciki da su, wanda suka shiga ciki aka yi da su. In ana rabon mukamai za ka ana ta ba su mukamai, amma kun zama 'yan adawa, kun zama opposition, kuma shikenan jam'iyyar ku ta waɗi ta Inyamurai, sai kuma a ɗebo ku a ba ku mukamai. Za a ba ku mukamai amma kaɗan daga cikin wanda suka yi wa gwamnatin da ta ci zaɓe hidima. To kaji koyaushe za ka ji za ce mu an ware mu ba a yi da mu wai. To wancan 'yan zigan ne suke ziga su, ba ware su aka yi ba. Duk sanda aka zo zaɓe su ba za su ba 'yan arewa a haɗin kai ba. Gashi arewa ce ta ba su daɗi, ta fi taimakon su, suka fi zaman lafiya. Yanzu fa a nan Kano, banda unguwar Sabon Gari, yanzu a nan Kano kusa da airport, wallahi tallan kaga inda Ibo suka yi unguwar su su kaɗai, Allah ta kai Abuja kyau wani wurin. Ka gani? To mu ba ruwan mu, ba tsangwama, ba zagi, ba duka.
Mu a arewa ka ga mutum wani an masa wani abu, addini ya so ya taɓa, in ba addini ba ko me zai ba ruwan mutane, wani ma bai san da shi ba.
Na'am.
Na'am.
To a wannan haka yake. Dakta, me gwamnati ya kamata ta yi domin ta ɗauki matakai na ladabtar da irin waɗannan masu kawo hargitsi da kuma ta tarzoma a ƙasa? Watakila su ba za a rasa wasu wanda suke zuga su ba kuma suke ingiza su ko kuma ma wani lokacin da ɗaukan nauyinsu. Me yasa za a yi saboda na 'yan baya su ma su taso da wato ɗa'a da kuma biyayya ma shugabanni, musamman abu shafi shugabancin ƙasa da dai makamantansu?
Haka dai. To ka san Najeriya idan guguwa ta taso shugabanni hankalinsu ya tashi, amma idan guguwar ta kwanta sai su shiga sha'aninsu ya zama su manta da haɗarin wannan mutane. Shi kuma an faɗa abu uku kakka rena shi, kakka rena maƙiyi komai ƙanƙantarsa, kakka rena wuta in ka ganta ko ta taba ce kaga an jefar da ita a yayi kashe wannan wutar sai ta zama ta ƙone duk gari.
Ai.
Zazzaɓi in kaga ka fara maza ka nemi likita. Yawwa, kaga abu uku an ce kar kowa ya wasa da su. To shugabanni idan abu ya taso sai ka gan su wani in ya wuce shikenan abu ya wuce. Amma abu irin wannan kamata kowace ƙasa fa ba wai sai Najeriya ba, wata ƙasar ma hukunci suke yankewa take yanke yanke irin wannan a kashe mutum. Amma ko American da kake ji da gani in mutum ya yi abu wallahi tallahi suka rufe shi, kurkukun da aka rufe shi ma sai kaga an neme shi an rasa a ina aka rufe shi. Saboda haka duk waɗanda suka yi irin wa'annan abun ya zama na cewa aka kama su, shi yasa nake son Sani Abacha. Da irin wa'annan suka yi irin wa'annan kawai fa tattaunawa ake da mutanen South South kawai waɗansu su haba wannan wanda Sani Abacha ya rataye kai waƙa
Na'am.
kawai fa daga magana kawai sai sarakunan wannan ɓangaren wallahi sai suka bi dare suka je suka kashe su gabaki ɗayansu suka kashe su. To shine fa kuma da ya kama waɗanda suka yi wannan kisa ya ɗaure waƴansu ya kashe kuma waɗanda suke sun wajabta a cikin a kashe su. To ai kaga tunda aka kashe wancan sai dai surutu kawai, amma dai ya riga ya tafi. To irin wa'annan waɗanda yake kaman yanzu misali Kanu ɗin nan ya yi alkawari na biyu ko na uku ya ce ya daina wannan abu a sake shi, zai gwagwarmaya da sanyin hali, zai gwagwarmaya da kwanciyar hankali, ya daina zage-zage, ya daina ɓace-ɓace, a irin a ce a sake shi, an masa saki na uku ko ma ya fi uku. Idan aka yi haka da shi, in aka sake kama shi a cikin abu irin wannan, to hukunci ya kamata ya hau kansa wanda zancensa sai dai a yi zancen wani, saboda shi nasa zancen ya wuce. Ai ka san abin da na faɗa ko? Ba na son da yake hukunci kisa da kaina, amma dai sai dai a yi zancen wani ba zancensa ba, shi nasa zancen ya wuce. Saboda haka a irin wayannan masu irin wannan abun ko ka ɗaure su rai da rai, suna da ƙananan mutane waɗanda mutanensu ne za su yi ta tada zanga-zangar rashin gaskiya, rashin kirki, rashin kishin ƙasa, suna so sai an fito musu da wani. Irin ta ce a yau aka ce fa za a yi ta, sai an fito musu da wani. Da wanan za a fito da su, ya zo ya zama salin alin kamar yadda kake ɗin nan sai sana'a kake kana cin abinci. Shi ma ya nemi kanti a Alaba ko ya nemi kanti a Anacha ko a Aba ko a Kano, ya ci gaba da harkarsa ko masana'antu a Lagos. Shi kenan sai a rabu da shi. Amma da ka sake shi, yanda ka san maciji, ka san ƴan wasa da shi suna ciccire ma haƙori ko? To yanda ka san macijin da ba sa cirewa haƙori ba, kana sakin sa.
Na'am. To a wannan haka yake.
Sai abin da Allah ya
Na'am. To a daidai lokaci dakta za mu ɗan je hutu rabin lokaci, alabashi idan muka da kuma shirin sai ya ɗaura.
yi. Sai abin da Allah ya
To masu kallon mu, shirin na siyasar wakil da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu je hutu rabin lokaci kuma da zarar mun dawo kuma shirin zai daura. Muka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu koki.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun dai ji irin yadda muka yi tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz MON. A yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dakta, barkanmu da dawowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi, barka da dawowa dakta.
Barka dai.
To alhamdulillah, bari mu kalli kalamai na Alhaji Aliko Dangote, wadda yake kuma shine shugaban kamfanin rukunin wato Dangote. A da yi wasu kalamai mai 'yan ƙasa na cewar ya kamata 'yan ƙasa su ringa wato a ba da gudumawa na sayan kayayyakin da aka yi a cikin gida, ma'ana su sai kayan da ya waje 'yan ƙasa, ba wai su dogara da sayan kayayyakin ƙasashen waje ba da dai makamantansu. Wannan abun ya nuna kamar kishin ƙasa, yadda dan ɓarin misali kamar ƙasar Indiya, za gaba Indiya ko a ƙasar ka ne za a gan shi da kayan da aka yi a ƙasarsa da shi yake, ma'ana dai akwai kishin ƙasa da dai makamantansu. Me za ka iya cewa kan wannan kalamai na sha Alhaji Aliko Dangote?
To Alhaji, ai masha Allah, alhamdulillah. Ai Aliko Allah ya yi baiwa ko ta wani ɓangare, komai nasa ko maganarsa ko sana'arsa ko aikinsa, Allah ne ya ikonsa a wajen Aliko. Kuma wayannan ni'imomi da Allah ya haɗa masa da albarka da Allah ya masa, tabbatar da su ya da su har akan 'ya'yansa, duk da galibin su mata ne. To dai wannan albarka Allah ya sa yanda shi ma albarkar kakanninsa da iyayensa suka bi shi, to Allah sa shi ma nasa 'ya'yan shi ma Allah sa albarka ta bi shi. Ai magana ce mai kyau. Bari in gaya ma wani da ce na jaje India, da na jaje India, wallahi tallahi in kaga motocin da ake hawa a India, ko tasi kake tarewa sai ka bari sai mai kyan kira ta zo ka shiga, wannan ba za ka iya ta ba. Saboda kaga irin kira yadda baswaja ta yi doro ko? To ita kuma ta yi kusan biyun baswaja ta yi doro haka. Ita ce salin kaɗinsu, ita ce salin kaɗinsu. Idan ana sai da marsandi wannan da ka sani sabuwa, idan ana sai da ita $50,000, idan kana so ka hawa India da harajinta da komai, Wallahi sai ka siye ta 120,000 ko da 50 ma. Dan dai ka aka musu wata mota ta waje. Duk abin da ka keke ɗin nan, in ana da keke 50,000, in ka ce na wata ƙasa za ka kawo, to sai dai ka sai shi 150,000, sai ya kai 150,000 a India. Ka ji India ko?
Mm.
To haka China. China kafin communist ɗin nan ta rushe. Alhaji, China fa da kake ganin ci gaban nan da ta yi duka a shekara 35 ta yi, in ma ya kai 35. Duka baki ɗaya rushewar katangar Berlin ɗin nan, kaiwa communist, shine fa a China fa ta taso haka. Ba inda nake so da China ta taso haka. Ni na je India. A kai, ni na je China. Wata rana muna Singapore. Sai muka ce da ni da wani aboki na Ali, da muka kafa kamfani ni da shi, kamfanin Albert. Ina jin 1970, a menene lissafin na da na mance shi. 1997 ne kenan? Yawwa, 1997, 1998.
Mm.
Alhaji, muka je India. A kai, India da ita muka fara shi, muka je China. Allah wallahi ka ji na gaya maka. Inda muka je Beijing muka je, ba wani ƙauye ba. Amma wallahi in ka ga mutum 100, to 98 a keke suke.
Mm.
Bai fi kashi biyu ko kashi uku ba masu babur. Kuma mai mota titi irin kamar yadda za ka ga mota har go-slow ake yi. Allah wallahi Alhaji, in ka ga wata motar sai an jima goma ga wata ta zo ta wuce. Saboda me? Saboda duk abin da zaka kawo sai ka biya masa duty 300%. Sai ka biya masa duty 300%. Dan binni zaka gani a Beijing, a wannan Beijing ɗin nan. Dan binni zaka gani ya ɗauko kekensa, ko rali ne ko wani iri ne irin nasu na can dai, ya wanke shi tas a ƙofar gidansu, ya kafe shi, ya sa dasta yana ta goge-goge kamar ka san ai akwai alamar tsiya.
Mm.
Allah wallahi Alhaji, haka muka je muka gani a China. Dama kawai zuwa muka mu je mu ga ya suke rayuwa. Kuma kayayyakin China da yake zuwa sannan bai fara zuwa haka kamar hauka ba. Sannan a kawai dai nasu ne wanda suke da shi, wanda dama shi suke da shi na al'ada. Kai ka san nace ma na al'ada, kai ma daga yanzu zaka dinga kimanta ko?
Now.
To shi suke da shi na al'ada. Haka muka je muka ga China. Alhaji, yau da suka dage akan nasu, number one, suka dage akan harshen su, number two, suka dage akan komai sai nasu. Ko? Haka muka je Indonesia. Indonesia nan ita ina jin 1990 ne ma. Sanda dai ake faɗan, sanda ake shirye-shiryen fara faɗan Saddam Hussein. Kaga yau kenan shekara 45 kenan. 1990 ko 35?
35.
1990, 35, to 35 kenan.
Mm.
Allah nan mutane Indonesia. In kaga mutum da motar da zaka iya sani kace ai wannan Toyota ce, ko kace ai wannan Honda ce, ai wannan Mercedes ce, sai ka yi minti 5 ko 6 ba ka ga wata mota ba kuwa ta Turai ta shigo. In ko ka ganta an ce 300% suke ɗora musu duty. In ka siyo ta 50,000, to sai ka biya fa 150,000 in za ka iya siyo. Alhaji, kaga sai da ka ƙera tasu. Wayannan ƙasashen guda uku su ne a kan gaban jajircewa sai sun yi abu, kuma sun yi. Ba wannan ba kawai, ƙarin da zan ma shi Aliko Dangote, amma ba zan ƙara kan na Aliko Dangote ba, tun da yake shugabanmu ne, shugabanmu ne, shugabanmu ne, kuma muna ƙaunarsa, muna son sa kamar yadda muke son sarkin Kano ko ma fiye, tunda shi ƙasa yake ginawa gaba ɗaya. Amma fa muna son sarkin Kano ƙwarai. Haba haba, ba a gama program ka ga dogarai ce kai ashe maƙiyin sarki ne kai. To wato Aliko Dangote ya faɗi gaskiya, in ba za mu dinga siyan komai namu ba, fulawa tamu, sukari namu, taliya tamu, shinkafa tamu, takin zamani namu. Bari in gaya maka, Takin zamani wani inda rama 40 suke sai, amma wallahi na Dangote 43 ake sai da shi. In dai ko za a sa min taki, to sai dai na Dangote, ko ba haka ba? Sai ba fa tallan takin nake ba, naga kana kallon. Saboda haka Dangote wallahi duk magana da ya faɗa, jama'a ku yadda da ita. Yayi a siminti an gani, ya kusan ba rabin Najeriya siminti. Yayi a sukari an gani, ya kusa ba rabin Najeriya sukari. Ya zo yanzu ya yi a takin zamani. Ba dan ma ƙasashen America da United America suna siya takin zamanin ba, a yanzu da takin zamanin sa ya ma isa Najeriya ga baki ɗaya. Dan dai wani fasanti a abin da yake bayarwa, amma mafi yawa saboda canjin kuɗi na wajen ya fi bashi kuɗi. Amma wani fasantin da yake bayarwa a Najeriya ba za ka taɓa haɗa takin Dangote da na wani ba. Saboda haka ya zo kuma gashi ya yi a man fetur. Ƙananan abin da yake yi wanda har rice mill ɗin zuwa wannan ƙanana ne. Ya zo ya sha, ya zo ya riƙa babban masana'anta ta man fetur. Duk wata masana'anta ta man fetur ta duniya, wallahi wannan ta fita. In ka kawo wacce ta fi wannan girma, to kayan aiki na zamani ita kuma wannan tafi. Domin wannan za ka ga ta fi shekara 30 ko 40 da yi, wannan kuwa yau shekara 2 ko 3 daga mata. Saboda haka abin da ya faɗa gaskiya ne. Ai dama abin da yake cutar da mu Najeriya, har da dai ni ma da kayan nake kawowa daga waje, amma abin da yake kafa kai dariya yawa, abin da yake cutar da Najeriya, ko me za a yi wanda zai tabbatar da Najeriya, shugabanni su kowanne na soja ne ko na farar hula ne, shi in ya hau mulkin ne kawai a gabansa. In ya hau mulkin ne kawai a gabansa. Wani shugaban ma ba ma mulkin, banda mulki kawai ba ma haya ko irin wayannan motsi-motsin. Akwai wani shugaba da aka taɓa yi a baya can da ya hau kawai shi sai dai kawai kama mutane ya ɗaure, baya komai, bai ma san me zai ba, ya dim kawai ƙasar ta dim. To kuma da Allah ya ikonsa aka yi juyin mulki, Allah ya taimake mu ba kashe shi ba dan namu ne. Ka gani? To mu shugabanni in suka ce a yi abu, ba sa kafa kwamitin bin diddigin wannan abu. Su samu rantsatsun mutane su dinga kafa su kwamitin bin diddigin wannan abu. Sai rantsatsu wanda suka yarda da Allah, in ba wanda suka yarda da Allah ba, wani mai masana'anta zai baka miliyan 1000 kai shiru abin da ka gani. Malam, aka auna imaninka da miliyan 1000.
Zai dan girgiza a kan lawo.
Aka sa su a sikeli miliyan 1000 nan da imaninka wanda zai rinjaye.
A zai dan girgiza ne kaɗan.
Wanda zai rinjaye. To shi kenan, na yarda dai za ka shiga miliyan 1000 ka zama kafiri, ba za ka yarda ba wallahi. To kaga imani ai yayi nauyi. Eh, masha Allah. To a taƙaice Aliko Dangote kaga abin da ya taka rawa a kai. Idan da za a samu mutum shida irin Aliko Dangote ko kuma 10 zuwa 12 irin Aliko Dangote, da Dangote dai number one, ga Buwa number two, dan kan na dinga wasa gwanin wani shi ma nawan ne, amma tun da su suka bani kanwarsa nake aure ubansu ɗaya, ai bana bar Buwa a baya ba, kuma ba a bayan yake ko ba haka ba. Saboda haka inda irin wayannan guda biyun 12 a Najeriya, wallahi duk abin da aka datse aka ce sai na gida, wallahi sai na gidan za a ci. Kuma gwamnati ta ɗaure gindi, duk abin da ya shigo wanda aka gan shi ba na gida ba, to an sa masa haraji 300%. Ko kamar misali ka ga sabulu a waje ka kawo shi, to ka zo wajen kwastam kai fa abin da ka siyo shi naira 1,000, to in ka zo wajen kwastam ka biya haraji 2,000, kuma gashi a kasuwa garinku ana sai da shi 800. Kaga dai ko fitina.
Akwai faɗuwa a ciki.
To ka gani, sai na kasa ku dole za ka yi. To gwamnatin ta ce a yi abu ba ta tsayawa ta kafa kwamitoci masu kula da wayannan abebai. To wannan abu sai zama yake sa ba za mu ci gaba ba, amma za mu ci gaba daga shawarar nan Dangote ya faɗa ba da daɗewa ba. Lalle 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 za mu ci gaba, amma shi ma Shawarar da nake ba Dangote da nasiha su ke ba Dangote, ka ji kwanaki muna program na ce wallahi in abu zai samu Aliko Dangote, wallahi in dai abin bai wuce tunani ba, in dai abin bai wuce a ce misali ba, ba fa zance ba muke ba, a ce za a tsare Dangote awa 2, Allah gwara tsare ɗana. A ce za a tsare Dangote awa 6, ai ba awa wata 6, Allah gwara tsare ɗana. Za a ce za a tsare Dangote shekara 1, Allah gwara a yaya nan duba wani in ce ka yi haƙuri, ni na ba da kai a tsare ka, amma saki Dangote. Na faɗa kuma ka ga ji na faɗa, kaina nake so da Audu Samadu nan kansa zai ce to mun baka ya, amma wani ne number one. Kaina nake so da Audu Samadu kuma sai Dangote, amma ba dan darajar sarakuta ba, ba dan darajar Qur'ani ba. Ka san su Audu Samadu dan hidimarsu da Qur'ani shi yasa sunansu ba zai ɓace ba baki ɗaya sai abin da Allah ya yi. To darajar Qur'ani da ya kuma da suka bani shi yasa zan fi son Audu Samadu. Amma Aliko duk mun yan cikin birni ne, kuma kusan yan local government ɗaya a da san da local government ɗin ba su yawa ba, duk yan local government ɗaya ne mu. Kuma in ba dan kar zance ya yawa ba, kar ka ce to ni me yasa kake son Aliko nan ne, ba komai ba ne. Wallahi Allah alaji, sannan ina Lagos 1977 ko 77 ko 78, 96 ko 77, su Dangote suka same mu a Lagos, su uku ke yawo a wata mota Fiat. Muna ta mamaki, na da Allah ka ga yara. Ni ma dai da kaɗan na wuce su, amma dai muka koma muna hira mu ce yara ne fa kaza. Shi yana akwai takardu na ɗaukar siminti da ake siye a wurin su, su ma suna ɗaukar simintin, mu ma kuma muna ɗaukar siminti. Akwai takarda sunanta, in ka yanka tan 10 ne, tan 30 ne, tan 1000 ma ka yanka, su akwai takardun a cikin yan motocin su. Muna ta mamaki, ka ga yara kaza kaza kaza. Ka gan shi nan yadda Allah ya dawo ya mai da shi. Kuma dama abin da yasa su suke daban, akwai Alhaji Usman a Maka. Wannan abin da Allah ya ɗora shi akan Dangote, Allah ya rubuta abin akan Dangote ne. Shi Usman a Maka, shi sannan duk wani shugaban ƙasa abokinsa ne, kuma duk wani kaya da ake kawowa, ko siminti ko shinkafa ko sukari ko waye, Usman a Maka nan shi ke kawowa. Shi sannan shi a Maka ya ɗan girme mana, amma shi kuma Aliko shekarunsa da Maka akwai bambanci shekara 4 ko 5, amma sanda suka zo duk wurin, amma Allah da ikonsa kan sai tsautsayi ya same shi. Sha'anin business ne, sha'anin yan Lagos ne, sha'anin makiya ne, suka kawo ma hari suka harbe shi. Allah bai sa sun same shi gurin da zai kashe shi ba, sai suka same shi wurin da zai yanke lakarsa, laka wacce take mutum ba zai iya komai ba, sai dai kawai kansa ko idonsa, amma kawai in ka zube shi babu abin da zai iya. To shine wallahi, shine wannan kujera sai Allah ya ɗora kuma Aliko a kanta. Muna yi wa Allah godiya. Shi kuma a Maka Allah ya gafarta masa, da duk Kano, duk wani matashin Kano a Maka yana gabansa kowaye. To kuma shi sai Allah ya kaddara mai wannan, da Allah ya sa Kano ba za ta yi asarar wannan kujera ba, sai ɗauki Aliko ya ɗora kan wannan kujera. To kaji kuma fa duk da iyayensu da su kansu duk local government ɗin mu ɗaya, duk local government ɗin mu ɗaya. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, kuma muna yi wa Aliko godiya. In ba dan kakka ce na zama faɗi ba a tambaye ni ba, da sai na gaya ma abin nan da Aliko ya faɗa, in ba a dawo ana siyan kayan Najeriya ba, ba za mu kai inda muke so mu kai ba. To ba dan kar na zama faɗi ba a tambaye ni ba, da na gaya ma abin da ya ƙara dakushe mu.
Na lokaci ne wa ya halinsa. Dakta, muna godiya. Ba na
To bari dan gaya ma abin da ya ja mu baya na sakan 30. Wannan mun zo shiri na gaba ma tattauna harshe ji da gani, harshe Bahaushe ne kai, Bayarbe ne kai, Inyamuri ne kai, ko to wannan harshe da kake ji da gani shi ja Najeriya baya. Ya hana shugabanni saboda ƙabilanci sun san harshen Hausa ne a gaba.
Tun ma kafin 1960 sun san harshe, amma akan a ce ya fi na Bayarabe, ya fi na Ibo, a taƙaice aka ƙi yarda a yi amfani da harshen uwa. Bari in gaya ma, wallahi abin da za a yi wata 6 ana koya ma, idan aka yi magana aka koya ma shi da harshen uwa, Allah a wata 2 za ka iya shi. Ka ji na gaya ma. To wannan abin mu rufe shi, sai muna da rai Allah ya kai mu ayi.
To muna godiya ƙwarai da gaske da amsa wannan gayyata tamu da kai, dakta, a daidai lokaci muna ban kwana, sai kuma idan mun sake haɗuwa a wani shirin idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya cikin shirin namu na yau. Amma da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sannan na shirya na kuma gabatar, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.